Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Dannar Ƙirji. Littafin Mrs. JH and Miss Zozo tare da ni Fatima Ali Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Ƙyale wannan antin taki, kwantar da hankalinki, ba zan sake ba. Da haka suka ci gaba, haka kwanaki suka yi ta tafiya a gidan Zayyan cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Zainab ta ja ɗamarar riƙe girman da Allah ya ɗora mata, kuma ta ƙi bawa Fati girki, ta ce su je su huta su gama cin amarci tukunna. Nan kuwa Zainab ita ma da nata shirin da take, domin Huraira ce aminiyar Maman Shukura ta kawo mata gudunmawarta wani tsumi tun daga Sokoto. Da yake mutuniyar can ce, ta ce ana son mutum ya yi kamar 2 weeks ba tare da miji ya kusance shi ba, ko ma fin haka. Shi ne dalilin da ya sa Zainab ta ƙara wa Zayyan kwanaki don ta samu ta gyara kanta sosai, kuma suke cin amarcinsu, duk da shi bai so hakan ba, kuma kullum yana ƙorafi akan hakan. Wannan kenan. 2 weeks later, Zayyan na iya ƙoƙarinsa wajen yin adalci tsakaninsu sosai, don shi ma Zainab ta nuna masa halacci sosai da ta kwantar da hankalinta, take kuma ƙara masa ƙarfin gwiwar yin adalci a tsakaninsu, kuma yana ƙara jinjina wa iyayenta da suka mata tarbiyya mai kyau da aunties ɗinta da suka jajirce wajen faɗakar da ita, suka nuna mata hanya mai kyau ta zama da kishiya cikin aminci. Wannan dalili ya sa Zayyan sai da ya je gidan Zozo, JH da Maman Shukura, ya yi musu godiya ta musamman don zaman lafiyar gidansa da sa hannunsa a ciki. Fatima ta rame ta yi baƙi sosai saboda tsabar fargaba, ga shi gaɓoɓinta ko'ina ciwo suke. Anty Zee ba ta barinta ta yi aiki, sai dai zaman ɗaki, shi ya sa Zayyan ya maida ita kamar mashin. Yanzu ma kamar kullum tana gaban mirror ta yi tagumi tana saƙa da warwara. Gaskiya ba zai yiwu ba, dole anty ta karɓi mijinta yau. Ba zan yarda da wani 2 months ba, in ba so take a kai wa mamana gawata ba. Yanzu ma ƙasanta sai raɗaɗi yake mata, tun da asuba da ya yi kuma sai tsarki take da ruwan zafi tana ta shafa man zaitun, amma har yanzu zugi yake mata. Ta yi zurfi cikin tunani ta ji muryar Zayyan a falo. Ya dawo daga kai su Abrar daga gidan Hajiyarsa. Sai da gabanta ya faɗi, don ba mamaki ya ce zai ƙara yi, don Zayyan baya wankan banza, a cewarsa ko yaya ne sai ya ɗan taɓa. Ta yi ajiyar zuciya ta miƙe, jiki na rawa ta nufi falo, don yau za a yi ta ta ƙare. Ta ce, "Ai ni ban taɓa tunanin haka rayuwar auren take ba." A daidai corridor suka haɗu da Zayyan, ta haɗe fuska tam. Ya yi hugging ɗinta, "My Fati, ina zuwa haka kin wani ɓata rai, kuma kin san yanzu lokaci na ne, mu je ciki ki ban medicine ki min wanka ko na samu relief, don wallahi a matse nake." So kafin ya ƙarasa maganar ta falle da gudu ta yi main falo a gidan na gidan. Tana ƙwallawa Zainab kira. Zainab da take kicin tana ƙoƙarin ɗora girkin dare ta ji Fatin na kiranta. Ta yi murmushi ta ce, "Yarinya kaɗan kika gani, ni ma da haka na saba, kuma na gama shanye maganin Anty Huraira, amma ba zan karɓi mijin yanzu ba sai kin ƙara cin ubanki tukunna." Kafin ta ida tunanin ta ji Fati ta faɗo jikinta tana kukan shagwaɓa. "Anty, ki taimake ni, wallahi Zayyan kashe ni zai yi. Ki ban girkin ki je please anty, wallahi ba zan iya ba, ɗazu ma da zai wanka da safe ya kai su Abrar gidan Hajiya sai da ya yi. Ki taimaka min anty." Zainab ta yi murmushin mugunta, "In ban da abinki Fati, 2 months fa na baku don ni ma na huta, shine kuma tun yanzu za ki nuna masa gazawarki. Ai." Muryar Zayyan ta katse Zainab daga maganar da take ƙoƙarin fita daga bakinta, "Wato kun maida ni sai ka ce wani dodo ko? Kowa yana guduna, musamman ke." Ya nuna Zainab, "Na fahimci yanzu kin daina sona my Zee. Kin ɗauki kulawata gaba ɗaya kin miƙa wa Fati, alhalin kin san Fati yarinya ce ba za ta iya da larurata ba. Ke kaɗai ce my Zee macen da take iya ɗaukar buƙatuna sau 5 a kowace rana. Amma kin yi watsi da al'amurana kin miƙa wa wacce sau uku ma da ƙyar take iya ɗauka na a rana. Ki kalli yadda muka rame daga ni har ita.
Ke kuma ba abin da ya dame ki. Ai ni ban san kin daina sona ba sai yanzu. My Zee, na gode sosai da kulawarki gare ni. Ya ɗago dara-daran idanunsa da suka sauya launi suka koma ja saboda tsabar ɓacin rai. Ya sauke su kan Fati wacce jikinta yake ta karkarwa ya ce, wuce mu je Fati. Wallahi ba zan iya haƙuri ba, kin sani. Daga kallon yanayina kin san ina tsananin buƙatar ki in ba so kike in je ga matan banza ba. Fati ta fashe da kuka don a yanda take jin ƙasanta kamar yana kuma yi mutuwa za ta yi. Ta zube a ƙasa ta kama ƙafar Zainab tana kuka, "Anti, ki taimake ni ki karɓi mijinki yau. Na gode da wannan karar da kika yi min. Samun kishiya kamar ki a wannan zamani sai an tona. Ba zan taɓa mantawa da karamcinki gare ni ba anti. Ki taimake ni in ba so kike baban Abrar ya kashe ni ba." Zayyan da yake tsaye duk da yana cikin ɓacin rai saura kaɗan dariya ta kuɓuce masa. Dan Fati ta ba shi tausayi, shi kansa ya san ta yi ƙoƙari, sai yanzu yake ƙara jinjina wa Zainab. Jin shirin ya yi yawa ya sa Fati ta miƙe tsaye ta karɓe ludayin da ke hannun Zainab. Don Zainab ta ƙame kamar status. Don tun da Zayyan ya fara magana jikinta ya yi sanyi don ta san duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuma ita bata ma kula da ramar da suka yi ba sai da ya faɗa, don Zayyan bayan rama har duhu ya yi, sai ido daƙwa-daƙwa da suka firfito waje. Zayyan na ganin Zainab ta amince ya juya ya nufi bedroom ɗinsa yana jin wani farin ciki mara adadi. Yana shiga ɗakin nasa toilet ya shiga don yau wankan na Zainab ne, kuma ya san yau zai samu nutsuwar da ya daɗe bai sami irinta ba. Zainab ko tana fitowa daga kicin ɗakinta ta nufa don ta yi wanka ta ƙara gyara jikinta lungu da saƙo. Don yau tana so ta nuna wa Abban Abrar irin missing nasa da ta yi. Zainab ta fito daga wanka ɗaure da tawul a jikinta. Direct ta yi gaban mirror tana goge jiki tana 'yan waƙoƙinta don ita kanta tana jin wani feeling. Tana jin ta kamar sabuwar mutum. Gaskiyar mata ne da suke cewa idan namiji ya yi sabon aure to ya fi tantance ke wace. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wai yau ni Abban Abrar yake yaba ƙoƙarina bayan da kallon raguwa yake min, wato sai yanzu ya gane hakan da ya samo wacce bata kai ni ba. Ta yi murmushi ta kalli ƙirjinta a cikin mirror ta ga ya cika sosai. Ta ce, ai dole na karɓi lambar Anty Huraira gurin Maman Shukura don gaskiya haɗin gyaran nonon nan ya yi. Na ji tana zancen zuwa Sokoto sai in yi mata tuni kar ta manta da mu a tsarabar. Ta wani doka tsalle kamar ƙaramar yarinya ta rungume hannunta a ƙirji. Lallausan gashin kanta duk sun baje a gadon bayanta. Cikin hanzari ta shiga firfito da mayuka da wasu sihirtattun humra ta fara shafe kowanne gaɓa na jikinta. Tana yi tana smile, tana hango yadda Zayyan zai rikice don ko ita ma tana jin ta yau kamar first night. Tuni Zayyan ya kimtsa sai juyi yake yana jiran isowar Zee ɗinsa. Sam ya kasa sukuni ganin ɓata masa lokaci kawai za ta yi, ya miƙe ya nufo part ɗinta. Yana fitowa ya haɗu da Fati ta fito daga part ɗinta ta shigo main falo. Ita Fati yunwa ce ta fito da ita saboda yau Zayyan ba ta abincin ciki yake ba, ta abincin zuciya yake. Tana ganin Zayyan ta juya da gudu tana dariyar mugunta. Ta ce, wallahi daga ganin yanayin tafiyar da horo yake, daga ganin yanayin tafiyar da Hero yake yana wani bubbuɗe ƙafa yana tsananin buƙata. Anty Zee kin shiganga. Ta yi part ɗinta tana dariya har da sa wa ƙofa key. Har ya zo gurinta ta haƙura da abincin ta sha tea. Kar ya zo gurinta ta haƙura da abincin ta sha tea. Zainab sai ƙoƙarin zaɓar rigar da za ta dace da ita take tana murmushi don ita kanta haƙuri kawai take. Tana matuƙar buƙatarsa ga kuma magungunan da take ɗirka masu tayar mata da sha'awa. Ba ta ji shigowansa ba sai ji da ta yi an kai mata wani sassanyen runguma, a tare suka saki ajiyar zuciya. Ya yi saurin juyo da face ɗinta ya kafe ta da mayun idanunsa wanda suka ƙanƙance saboda tsananin sha'awa ya ce, My Zee, Me kike yi ne haka? Kin gama rikita ni tuntuni, kuma ko baki wanka ba ke mai ƙamshi ce Zee. Zee ta yi smile ta ƙara narkewa a jikinsa, a hankali ta furta, "I miss you, my Zayyan." Ya ce, "Da gaske, my Zee?" Ta sake yin smile ta ce, "Sosai ma, kawai daurewa nake don na baka farin ciki, na ga kana ta rawar ƙafa a kan amaryarka, amma ba don bana son ka ba Zayyan, kullum na zo bacci sai na yi kukan rashin ka kusa da ni." Zayyan ya ƙara matse ta tsam a jikinsa yana shinshinar ta ya ce, "Ni ma na yi tsananin kewarki zizuwata." Ya matso da bakinsa a hankali ya ce, "Kawo kunnenki ki ji." Zainab ta yi dariya sannan ta matso da kunnenta gab da bakinsa. Sai da ya ɗan ciji kunnenta sannan ya raɗa mata cewa, "Everything you lick it so take away, kin ji yanda kike wani ƙamshi kuwa?" Zainab ta yi dariya, Miftahul Qalb kenan, kai ma dan baka ji ƙamshin da kake ba ne. Anyway, bari in sa rigar bacci. Zayyan ya ware ido, rigar baccin me kuma? Kar ki ɓata min budget my everything. Bar shi kawai, da tawul ɗin ma kin ishe ni in ba so kike garin jiran ki yanda na ƙagun nan na sume miki a nan ba. Ta yi dariya ta rufe ido sannan ya sa hannu ya buɗe fuskar ya ɗaga mata gira ɗaya, ita dai sunkuyar da kanta kawai ta yi. Cak Zayyan ya ɗau abarsa sai kan gado, sannan ya sa hannu ya kashe fitila ya janyo Zainab jikinsa sosai ya fara wasa da albarkatun ƙirjinta. Dan ya ƙara tauri ya tsaya ƙyam, cos ya sha gyaran su Zozo da JH. Ko Zayyan ya matsa sai Zainab ta ja numfashi kamar zai ɗauke. Shi ko Zayyan ya ji canji har wani nishi yake yana kiran sunanta, sannan ya maye bakinsa da gurbin hannunsa. Zainab tun tana turjewa har ta biye masa ta fara aika masa da saƙonnin French kiss. Ilahirin jikinta ba inda Zayyan baya tsotsa sannan ya fara harka da ƙyar Zayyan ya samu ƙofar shiga. Cos yanzu mata kai ya waye, in kina buƙatar ki ƙara haɗewa ki matse to ki je a yi miki ɗinki da zarar kin yi haihuwa to don hakan ta faru da Zainab takanas Maman Shukura ta kai ta gidan ƙawarta nurse ta sa ta yi mata ɗinki. Ta zo take ta faman gashi kamar mai jego bayan ta warke ta kama shan tsimi don jikin ya jiƙu. Daren ranar Zainab ta sha wahala a gun Zayyan sosai ya ƙara haƙa ya dinga yi tuni Zainab ta sa mai kukan shagwaɓa. Mai Zayyan, ka bar ni haka ko kuma na gudu ka koma ga amaryarka. Hab my Zee, ke ɗin ce ta daban. Har yanzu ban gaji ba. Kin ji? Ta sake saka masa kukan kissa irin na matan nan ko da zai ƙara so take ɗan magungunan da ta sha su ƙara birkita ta sosai. Sosai ta ji tana buƙatar Zayyan. Ta sake saka masa kukan kissa irin na mata. Nan ko da zai ƙara so take don magungunan da ta sha sun ƙara birkita ta sosai. Ta ji tana buƙatar Zayyan yanzu saɓanin da da take kukan wuya. Yau na daɗi take sosai ya ga ƙoƙarinta a dole ya ƙyale ta. Bayan ya sa harshe yana lashe kukan. Amma kafin safiya Zayyan ya sa wa Zainab albarka ya fi a ƙirga. Tun tana amsa har ta daina saboda kaman ya fita hayyacinsa. Da safe Fati ce ta yi breakfast ta jere kan dining tun tana jiran fitowar su Zayyan har ta haƙura ta yi break ɗinta ta koma part ɗinta. Amma fa ta ɗan ji na matan ya motsa kaɗan kishi. Kwanci tashi asarar mai rai. Yau Fati ta yi 3 months a gidan Zayyan kuma ta haɗu da ciki mai tsananin laulayi. Zainab ta ɗauke mata aikin komai daidai da gyaran bedroom Zainab ke mata tunda suna da masu aiki amma da kansu suke gyaran bedroom ɗinsu tunda wani sa'in Zayyan yana biyo su ɗakin su in ya gaji da jira. Yanzu Zayyan ya koma kwana ɗai-ɗai yake wa kowaccensu tunda ya ɗanɗana zumar Zainab ya rushe kwana bibbiyu. Fati ko ta kanta take yanzu don haka da ta ga Zayyan baya haƙuri da ita Kwananta shine ta bar wa Zainab shi, don ita ma yanzu cikinta baya son ko ƙamshin Zayyan. Sosai yanzu Zainab ta jajirce tana ba wa Zayyan haƙƙinsa, hankalinsa ya fi kwanciya idan har yana wajen Zainab. Don yanzu Fatima tsoronsa take, ganin yadda yake dirzarta kamar kayan wanki. Hakan ya ba ta tabbacin ganewar tabbas Zayyan ya aure ta ne don kau da sha'awa. Sosai yanzu ta gane Zainab ita kaɗai ce a zuciyar Zayyan, don sosai ta gani a ƙwayar idonsa. Yinin ranar Fatima ta na zaune, bayan ta yi amai ta dawo ta ji za ta fara tunani, ya sa ta ɗauko littafin Ruwan Kashe Gobara na Ummi Aisha. Ta fara karantawa kenan wayarta ta yi ƙara, ganin mai kiran nata ta yi saurin ɗauka ta kara a kunnenta. "Hello autar Hajiya, ya kike?" "Lafiya lau wallahi, ina gida, ki shigo. Yau watawan sai kin ƙaraso." Sannan Fatima ta miƙe ta ƙara gyara falo ɗin tare da ƙara feshe shi da turare. Ta ɗauko littafinta ta ci gaba da karantawa kenan zazzaƙar muryar Auta ta ce ta sa ta ɗaga kanta, sannan ta amsa sallamar tana murmushi. "A'a Auta, sannu da zuwa." Da gudu ta je ta rungume ta sannan suka zauna. Bayan sun gaisa sun miƙe suna hira. Auta ta yi sipping lemon hannunta sannan ta ce, "Ni kuwa Fatima, ina kishiyarki?" Fatima ta cire tagumin da ta zabga, tana nan ƙalau tana side ɗinta. "To, ya dai zaman naku? Ina fata dai kuna zaman lafiya." Cewan Auta, kina bin ta sau da ƙafa. Don kin san idan ka shigo gida kana ƙarami sai ka yi biyayya kake samun fada a gurin mai gida. Saɓanin wasu matan da suke nuna sun fi uwar gidan kishi, kin ga wannan hauka ne. Don ko mijinta kika aura, yanda ta koyar da shi ke ma haka zai miki. Ke wallahi wani iskancin ita sai ta yi amma ke baki isa ki ba. Fatima ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ƙalau, kawai dai Auta ina danne zuciyata ne, amma wallahi tallahi zaman haƙuri nake da Zayyan. Auren kau da sha'awa kawai yayi da ni. In kika duba yanda baya ɗaga min ƙafa, ina ga ma shi ne dalilin da ya sa shi ƙarin aurena. Amma in ba haka ba me mace kamar Zainab me zai yi da ni?" Auta ta yi dariya, "To ai sunna ce ta manzonmu ko? Ke ba abin daɗi ba ne a ce ya fi so ya zo gare ki da ita?" Fatima ta yi tsaki, "Ba za ki gane ba Auta, ita yana nuna mata so, kin ga dai ni ce amarya. Amma in za mu unguwa ita ce a gaban mota, ni kuma da yara muna baya, sai dai ya saita miro yana ƙare min kallo. In mun haɗa ido ya ɗagan gira, ya yi smile. Wato Auta, wallahi Auta kamar tsoron Aunty Zee yake. Dan dai ta ɗauke ni kamar sis, shi ya sa nake ɗaga mata ƙafa, kuma kin san cikina akwai sha'awar abu. Ko me na ce ina so tana mun, kuma ta saka ni a gaba ta ce sai na ci. Ke ko amai ta ji ina yi ita take gyara ni ta kuma gyara gurin. Ke dai bari Auta. Kuma in yayi fakin motarsa in mun je unguwa ya fito ya buɗe mata mota, ni ko sai dai Abrar ya buɗe na fito, ni fa kawai sai buƙatar shi ta tashi yake karɓa a gurina. Wallahi tallahi na sha wahala. Ni kuwa da na ga yana neman kashe ni, na same ta na ce ta karɓi mijinta, wallahi ba zan iya ba. Don ran nan saura ƙiris na mutu." Auta me za ta yi in ba dariya ba? Ta ce, "Kya ji da shi, banda abinki mutuwa ai a hannun Allah take. Yanzu ke dai shawarar da zan baki, ki sake ki nuna ƙosa kar ki sake ki nuna ƙosawarki akan haka. Fatima, ita kanta Zainab ɗin ai na san har da dannar ƙirjin da aka yi mata ya sa take tarairayan mijin nata haka yanzu. Na ga da halin ko in kula da take bashi ya sa ya aure ki don ya samu nutsuwa. Ke ma ki tashi ki gyara jikinki ki yi kissa, duk da dai kin san an ce wai uwar gida ran gida ce, in ba ita ba gida. Kawai ki bi ta a hankali ki ja 'ya'yanta a jiki, kin san an ce wai mai ɗa wawa ne." Fatima ta ce, "Wallahi nan suke wuni wurina su Abrar ɗin, sosai mun saba da su." Auta ta ce, "Kuma in kin ga abin wasan yara ki dinga siya musu. Ita macen har kayan kitso za ki dinga siya mata, kuma ta jikin ubansu za ki dinga yagar kuɗin kina musu bushasha.
Kin ga ta haka za ki ƙara shiga ransa, kuma a gun Zainab ma haka tunda kina son 'ya'yanta. Sun daɗe suna hira sannan Auta ta ce, "Fatima, raka ni wajen uwar gida mu gaisa, daga nan na wuce gida." Sosai Zainab ta karɓe su hannu bibbiyu. Da Auta za ta tafi har turare ta ɗauko da turmin atamfa da Biba ta bata da cakulet ta kai wa yara, kuma ta ce wa Fati in bikin Auta ya tashi ta faɗa mata za ta gayyaci fans a je a kwashi shoki. Faran-faran suka yi sallama da Auta tana ƙara jaddada wa Fati, "Ki riƙe kishiyarki ku zauna lafiya don tana da mutunci wallahi." Ni kuwa na ce su Auta an ga kyauta, dole a ce haka. 6 months later, yau Fatima ta tashi da wani irin ciwon mara da baya wanda bata taɓa jin irinsa ba. Gashi Zayyan baya gari, ya tafi seminar. Da ta ji ciwon nata ba na ƙarewa ba ne, dole ta ɗau waya ta faɗa wa Zainab, tana zuwa kuwa ta kama ta suka yi asibiti. Some hours Fati ta sunkuto 'yarta mace mai kama da Bunayya. Bayan an gyara yarinya aka kawo wa Zainab ita. Nan take ta ji son yarinyar ya shiga ranta. A nan ne wata nurse ta zo take faɗa wa Zainab cewa Fati ta ɗan ƙaru kaɗan, ko ba a yi mata ɗinki ba in ta shiga ruwan zafi za ta haɗe. Zainab ta ce a'a, a yi mata ɗinkin da za ta koma budurwa. Bayan an sallame su sun koma gida sannan Zainab ta yi wa Abban Abrar waya take faɗa masa Fati ta haihu, ya ce suna hanya sun kusa shigowa Kano. Da Zayyan ya dawo ya yi farin ciki sosai kuma ya ji ya ƙara wa Zainab matsayi sosai saboda yadda take kula da Fati. Su kansu 'yan uwan Fati suna yaba wa Zainab don ta hana a ɗauko mai wanka, ita take musu komai ita da Baby. Kamar kullum yau ma Zayyan ne ya shigo gidan maman Baby kamar yadda yake faɗa wa Fati. Ya ce, "Meye shirinku game da suna?" Fati ta ce, "Ka je gurin anti, shiri yana hannunta, ai ita ce uwar 'ya kuma yayar mai jego." Zayyan ya yi dariya ya yi hugging Fatima yana sa mata albarka da haɗin kan da suke yi domin shi ne jigon kwanciyar hankalinsa. Ya tashi ya nufi gun Zainab don jin meye shirinta. An yi taron suna lafiya, Baby ta ci suna Zainab. Ana ce mata Shukura. Zainab ta ji daɗin karar da Fati ta yi mata don ita ce ta ce a sa mata sunan Zainab. Ita kuma Zainab ta yi ɓarin kuɗi, ga mawaƙa, takanas ta sa aka yi wa Baby Zee waƙa da sunanta. Kowa sai son barka yake wa Fati, ta samu abokiyar zama ta gari. Bayan Fati ta yi 40, Zainab ta yi wa Anty Huraira waya ta aiko da maganin da za a yi wa Fati gyaran don wannan ma Zainab ta ɗau ɗamarar gyara Fati don ita ma Zayyan yana rawar ƙafa a kanta. Zaune suke a falo su da yaran nasu, Zainab na rungume da Shukura kamar za ta mayar da ita ciki, yayin da Fati ta mai da hankali wajen kwankwatsawa Bunayya kitso suna ta hirarsu cike da ƙaunar juna. Sallamar Jamila suka ji, duk suka mai da dubansu gare ta suna murmushi. A mutunce Fati ta gaida ita sannan ta miƙe tsam don kawo mata kayan tarba. Jamsi ta yi murmushi ta ba Zee hannu suka tafa. Ƙasa-ƙasa take faɗin, "Shegiya Zizi. Na ga sai wani haske kike ƙarawa, ga wasu uban ɗuwawuka da kika ajiye. Lallai 'yar aikin nan ta karɓe ki." Harara Zainab ta banka mata. Jamsi ta kece da dariyar mugunta ta ce, "Ka ji 'yar iska, mu za ki ma burga, kin sa an ladabtar miki da yarinya kina juya ta kamar waina. Numfasa mun fa san komai, ni dai ba wannan ba. Tashi mu shiga ciki, wallahi na zo miki da wasu fitinannun kaya. Ni ma jiya aka kawo min su daga Nijar. Wow, wannan shine ainihin ɓata gindin kishiya. Mu shiga daga ciki kadda ta ji mu." Zee ta yi murmushi ta ce, "Ke dai Jamsi kin bani da shegen kishi, to babu inda za ni." Daidai nan Fati ta nufo su da ƙaton faranti cike da kayan ƙwalama. Cikin raɗa Jamsi ta ce, "Dalla yi mana shiru, kar ki sa ta ji." Fati ta isa gaban Jamsi da fara'arta ta ce, "Anti, gyara zama ki ɗan taɓa wannan." Jamsi ta ɗan taɓe fuska, "To na gode amma a ƙoshe nake. Zainab, mu shiga daga ciki." Zee ta haɗiye dariyarta ta juyo ta janyo ƙatuwar jakan da ke gefen Jamsi tana faɗin, "Ai kawai mu ga jakar taki."
A nan ba sai mun shiga ciki ba, in dan su Abrar ne su ba mu waje kawai. Kafin ta rufe baki Abrar ya bar wajen. Jamsi ko kamar ta rufe ta da duka saboda tsabar takaici. A ganinta wannan ai banzanci ne Zainab ke yi. Zee ta yi kamar bata san abin da Jamsi ke ma fushi ba. Sai ɗaga magunguna take tana jefawa Fati suna dararrakunsu. Haka ta kwasan musu magunguna masu kyau. Duk wanda ta ɗauka sai ta ɗaukan ma Fati. Haushi ya sa Jamsi zabga musu uban kuɗi har Fati ta ce, "Anti, gaskiya a rage wasu." Zainab ta ce, "Rabu da ita, 'yar 419 ce, dole ta yi mana sauƙi." Zainab da Fadima zaman lafiya suke sosai, sun zama abin kwatance. Ko kaɗan ba su yarda da zugun ƙawaye ba, idan ko kai gigin ka kai tsokacin ɗaya don babu inda ɗaya to fa za ka kwashi abin kunya. Sam babu mugunta a tare da Zainab, sosai ta jajirce wajen wayar da Fati ta sanar da ita abubuwan da Zayyan ya fi so don ganin ita ma ta samu gurbi a cikin zuciyarsa. Sannan duk wani abin amfani da Zainab za ta yi na gyaran jiki tare da Fati suke yin sa. Da taimakon Zainab, Zayyan ya zamto jarumi wajen tsaida adalci tsakaninsu. Gaba ɗaya suna ƙaunar junansu, idan ka gansu a tare ba za ka shaida wannan ɗan wance ba ne, sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Alhamdulillah. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi wanda Mrs. Jawahir da abokiyar aikinta Mrs. Zozo suka kawo. Sai mun haɗa sabon littafinmu na gaba. Taku har kullum Fatima Aliyu 'yar gata.